Billahi min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na fara da sunan Allah kuma mai rahama mai jin kai. Al'umma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka. To, alhamdulillah ala kulli halin. Akwai ɗan wani kira da zan yi ɗaya, biyu zuwa uku haka akan ababe da suka shafi harkan gwamnati da abubuwa da suka shafi shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, garkuwan Buhari, sarkin yaƙin kuma Buhari, masoya talakawan Gombe, mai ƙaunar ƙasar Gombe, mai kuma son al'ummar jihar Gombe, mai kuma so ya kawo ci gaba a ƙasarsa Gombe. Waɗanda aka ba wa mukamai na gwamnati, an ba su bisa yadda, bisa cancanta, an ba su bisa dacewa, bisa kuma ƙwarewa. Da haka ina kiran ku da babban murya, ku zamto masu amana, kar ku zamto masu tona wa gwamnati asiri. Bi ma'ana, abin da nake nufi da tona wa gwamnati asiri, ba wai ina nufin za a yi wani almundana ba ne a mulkin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Ina so ku gane cewa duk mutumin da ya zo wannan gwamnati na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, in yana fa tunani ya zo ne domin ya ɗauki dukiyan baitul mali, to ya canja wannan ra'ayin, ya canja wannan halin. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba haka yake ba. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne mai gaskiya. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne mai amana. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bai nemi gwamna domin ya zo ya saci dukiyan baitul mali ba. Ya nemi gwamna ne domin ya zo ya ba wa ƙasarsa gudumawa. Allah ya mar rufin asiri da duk irin rufin asiri da Allah zai yi wa ɗan adam. Dukkan wata ni'ima da Allah zai mar, Allah ya mar ita. Allah ya ba shi arziki, Allah ya yi shi mai ilimi, Allah ya ba shi zuriya, Allah ya ba shi lafiya. Babu irin qualities ga baki ɗaya wanda Allah yake yi wa ɗan adam wanda bai mar su ba. Allah ya yi shi mai tsoron Allah, kuma Allah ya yi shi mai son ibada. Allah ya yi shi kuma mutum ne mai gaskiya. Don haka al'umma, ina mai ƙara jan kunnen da ku tabbatar da cewa kar ku ga cewa an kawo ku matsayi na gwamnati, ku ɗauka cewa namu ya samu, giwa ta faɗi, bari mu yi almundana da dukiyar talakawa. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba irin waɗannan mutanen ba ne. Idan kuka kuskura ka ce za ka taɓa kuɗin baitul mali, za a ji ka da kai da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Da haka ina mai kira, ku zamto masu amana da riƙon gaskiya, ku zamto masu amana da aiki akan amana, da kuma ku kasance masu gaskiya akan dukkan wurare da aka ba ku na hakki na al'umma, kuma an kira ku ne a yi aiki da ku bisa ƙwarewarku da cancantanku da dacewarku. Kar ku zubar wa kanku mutunci, kar ku zubar wa kanku martaba, kar ku zubar wa kanku daraja, kar kuma ku zo ku ɓata wa kanku gaba. Don ina mai tabbatar muku da cewa a duk lokacin da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya gane cewa kai ba mai gaskiya ba ne, a duk lokacin da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya gane cewa ba wai talaka ba ne a gabanka ba, a duk lokacin da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya gane cewa kai mai wawuran kuɗin baitul mali ne, to yana mai tabbatar maka da cewa da kimanka da mutuncinka da darajarka ya riga da ya zube. Al'umma, ina mai ƙara kira da babban murya ga mu ɗaiɗaiku 'yan siyasa da sauran dukkan talakawan Najeriya. Ban cire kaina ba, da dukkan talakawan Gombe State. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mun zaɓe shi ne don muna so ya kawo mana ci gaba a ƙasarmu, don mun san wani irin mutum ne, mutum ne mai ƙaunar talaka, mutum ne mai ƙaunar jiharsa Gombe, mutum ne wanda yake so ya ga ya ba da wata gudumawa da zai kafa tarihi shi ma a ƙasarsa Gombe. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ina mai tabbatar mana da cewa mu 'yan siyasa da dukkan talakan Gombe, ina mai tabbatar muku da cewa kar mu ɗauka Alhaji Muhammadu Inuwa ya zai zo ya ta wawura. Dan na ji wasu mutane suna ta maganan walwala, walwala. Alhaji Muhammadu Inuwa ya ba ɓarawon gwamnati ba ne, kuma ba zai sata ba, kuma ba mai sata ba ne, kuma babu ruwansa da sata. Shekararsa 8 zuwa 7 yana Commissioner of Finance, babu allegation ko guda a kan shi, babu inda ake cajin shi da abu ko guda a kan shi. Don haka al'umma, ina mai kira da babban murya, ina mai tabbatar mana da cewa ci gaba ne za mu same shi da yardar Allah. Kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya kishin Gombe ne a ransa, al'umman Gombe ne a ransa. Ya za a iya taimaka a ƙasarsa Gombe, ya za a iya ba wa talakawan ƙasarsa gudumawa. Ba wai ya zo neman gwamnan nan ba ne domin yana neman wani dukiya. Allah ya rufa mar dukkan wani asiri da Allah zai yi wa ɗan adam, Allah ya riga da ya mar shi. Da haka al'umma, ina mai ƙara kira, kar mu zamto masu kwaɗayi, mu dai a ba mu, babu ruwanmu da aiki. To yana mai tabbatar mana cewa Alhaji Muhammadu Inuwa ba irin wannan mutumin ba ne. Mafi yawanci mutane ina yawan ji suna maganan walwala, walwala, walwala. Shin menene walwala kam?
Walwala gwamnati ta ba da aiki, walwala gwamna ya kawo ci gaba, walwala gwamnati ta sama wa matasa abubuwan yi shine walwala. Ba fa wai a ringa ɗaukan kuɗin talaka ana ba mu ɗaiɗaiku ba, mu 'yan kaɗan. Talakawa kuma waɗanda ba su da access da shi, waɗanda kuma ba su da yadda za a yi samu su kuma yaya? To idan kana da wannan intention ɗin a ranka na kana neman mukami ne domin ka yi sata a mulki a gwamnati na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, to ka cire wannan a ranka. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba irin wannan ba ne. Ina mai ba da shawara da a riƙe amana, a riƙe gaskiya, mu zamto kuma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah Ubangiji kuma mu ci gaba da roƙonsa ya ba wannan bawan Allah iko da dukkan gudanar da dukkan abubuwa da ke cikin ransa na kishin ƙasarsa da taimakawa talaka, dukkan faɗi tashi da yake akan al'ummar jihar Gombe da talakan Gombe da ya ga cewa ya ba ƙasarsa ci gaba. Allah Ubangiji kamar Allah kamar jagora, Allah ka bayi sa'a duniya da lahira, Allah ƙara mar buɗi, Allah ka wuce mar gaba kan dukkan al'amurorinsa. Jama'a barkanmu da haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga Khalid naku na faɗa da yardar Allah. Masha Allah, sadakata.